Saboda uwata ta mutu, ubana ya mutu. Gani mareniya, ba ni da gata, ban da kowa a gari sai Allah. To na dogara da Allah. Billahi lazi. Amma ba yadda za a kafa min doka a cewa ga wanda zan saka haya a gidana. Sai lalle wanda na sani. Akan me? Ni da kare da doki in ya zo, in ya bani kuɗin haya karɓa zan. Billahi lazi la ilaha illa. Ni ta kuɗi nake yi ba ta sanayya ba. Ta kuɗi nake, duk wanda i bani kuɗi haya zan saka shi a gidana. Ai filin ba a aikin banza na samu filin na gina gidan ba. Kuɗin filin gado na ne. Wallahi kare da doki izo, wallahi ba shi ba gidan nan zan da ban kuɗi. Ni buri na in samu kuɗin. Ni fa shekaru na sun kai, babu mai juya ni yanzu. Wallahi ni ba yarinya karama ba. Ni ba komai ba. Amma a ce za a sai yanda aka yi min.
Ke da waye kuke kike ta hayaniya?
Ba da wani ba ne da na leka da ni ne kaina, ni da kaina. Dan bana barin ko ta kwana a rayuwata wallahi. Ke kin sani.
Aminiya.
Na'am.
Wai me ya faru ne kike ta magana?
Me ma bai faru ba? Me bai faru ba? Ni fa an tsane ni na fahimta a garin nan gaba ɗaya.
Aminiya. Aminiya.
Na'am.
Ni tambayar ki nake yi me ya faru, amma kin ki gaya mun sai cewa kike an ta.
Ai magana dole ce in faɗe ta, ni kuma dan bana tsoron kowa da kika gani nan. Nema ake a dinga take ni a garin nan. Ni kuma ba zan taku ba. Dan ban taka wani ba mai taka ni. Ban shiga harkar kowa ba. Bai kamata a shiga harkata ba. In aka yi haka an ɗauki alhaki na.
Aminiya.
Yawwa.
Dan Allah dan Annabi. In ne miki tambaya akan abu, ki rinka bani amsa saboda inda shawara in baki shawara, in babu shawara in ƙyale ki, Aminiya.
To amma kafin haka kin san cewar dai ba za a dafa kaza, farfesun kaza. Mutum ya siyo kazarsa a mai farfesu da ita. Sannan a tashi rabo a ɗauki wai kai da kafa a ba mai wannan kazar, kin san ba zai yiwu ba.
Aminiya, to me in an baki kai da kafa?
Sai an daki mutum wallahi.
La.
Ko ai rai wallahi.
Haba Aminiya ta.
Ni yanzu abin da ke tsakanina kika ji ina wannan bambami tsakanin ni da dillalan garin nan ne.
Dillalai kuma?
Dillalai, dillalai.
To me ya haɗa ki da dillalai, ina ruwanki da su?
Wai na je musu magana yan da za a zuba a cikin haya gidana. Wai sai ca suka yi lalle lalle wai sai dai in nemi idan sani da na riga na san shi in ba shi hayar gida, domin duk abin da ya faru ko taka je ka zo, wai na riga na san mutumin. Ni kuma ni na ce ban yadda ba, dan gidana ne. Ba za a ɗora ni akan abin da ba zai yiwu ba. Dubu nawa wanda ka sani i cuce ka, wanda baka sani ba kuma bai cuce ka ba.
Aminiya ta, yanzu wannan menene laifi a ciki?
Ke ana ga yaƙi, ke kina ga kura. In ban da tauye yanci, dan me za a ce dillalai za su kafa doka wa mai gidan haya? Kuma a wannan tauye haƙƙi ne. Tauye mana mu haƙƙi ne mu masu gidan haya.
Lalle Aminiya ta ba ki tsoron Allah. Wannan ai gyara muku wani abu aka yi na ɓangaren hayar ku da za ku bayar. Me ya kuma laifi a ciki?
Tsoron Allah ba a ido ba ne ko a baki ba. Tsoron Allah a zuci ne, kuma kowa ya san ina tsoron Allah. Tsoron Allah ce ta sa kika ganni haka bumbum da ni, billahi lazi. Ba na yin baya sai dai gaba. Wallahi sun gyara kansu dai dillalan.
Aminiya ta. Aminiya ta, to ni zan baki shawara dan Allah dan Annabi, amma idan zaki ɗauka. Ni fa wannan fa gaskiya nake gaya miki, kuma shawara ce nake baki. Wannan fa ba wani abun laifi ba ne ba a ciki ba. Idan kin ɗauka shikenan, idan baki ɗauka ba shikenan. Ni iyakata da ke.
To ni kuma zan ga alheri. Duk shawara da za a bani, fata na in ga alheri, billahi lazi. Ina ga me gaya miki ni kuma wannan. Ba abin da zan gani sai alheri a rayuwata. Shi nake gani ma, ni alherin nake gani.
Shikenan Aminiya ta. Ni dama shawara ce zan baki. Idan kin ɗauka shikenan, idan baki ɗauka ba shikenan, babu abin da idame ni. Tunda dai yanzu dama duniya abin da ta zama, kowa abin da ya zaɓar wa zuciyarsa shi yake aikatawa.
To ni dai ba zan ɗauki wannan shawara ba, domin ba wani amfani da shawarar nan za ta yi mini. Yadda na riga na kufulo na zo wuya nan, gaskiya sai na amayar da duk abin da yake cikin kundin cikin nan nawa.
Na baki shawara ba za ki ɗauka ba ko? To shi kenan. Yanzu Aminiya ta, ina za ki dosa?
Ni yanzu yayana ne ya dawo daga tafiya da yi, uwana da muke uba ɗaya da shi.
To.
Zan je in mishi sannu da zuwa. An aiko min ya dawo daga tafiya.
To.
Dole ni zan je har gida in mai sannu da zuwa. Saboda haka kin ga tafiya ta.
A'a, tsaya ki je.
Me zan je?
Ni ma aikin ga dama Allah ne kawai ya haɗa mu da ke a nan.
Me kika kwaɗa min ne?
A hannuna ne wallahi.
Nake katako ne.
Wallahi ba katako ba ne, hannu ne, kin ji shi.
A ya! Aka ce guduma?
Allah ya baki haƙuri.
To ina jin ki.
Aminiya ta.
Eh.
Ni yanzu akwai wani gida da zan je nan, gidan mai koko.
To, to.
Ɗanta ne ba yi da lafiya, ni ma na ce bari in zo in je in duba shi.
Allah ya sauwaƙe. Allah ba shi lafiya, mu ma Allah ƙare mu da lafiya.
Amin.
Kin ga tafiya ta ban waje.
Aminiya.
Ban waje. Ni fa ba zan ɗauki magana ki ba, ki ƙyale ni. Ni fa Qur'ani ban ki a mutu ba. Wallahi kin ji na rantse miki. Ba ni da tsoro, billahi lazi.
Aminiya.
Ba ni da tsoro, shi sa ake gana da faɗa. Amma gaskiya ce nake faɗin ta. Billahi lazi la ilaha illa huwa, ban kin je rungumi transformer. Idan bala'in ya bala'i in ɗauki fetur. In watsa ka kai na in ɗauki ashana in kyasta da ni da mai feturin da kwamun mutu ba. Amma na rantse da Allah duk mutumin da ikwana ita a garin nan billahi lazi.
Oh Allah buwaye gagara misali. Inna lillahi. Wayo Allah na, ni yan nan ban ga ranar da zan ba Aminiya shawara ta ɗauka ba, amma a juri zuwa rafi, wallahi wata rana sai kin fasa tulu.